Ɗan abu kuma ya faɗi. To amma addini kenan. Kai nan na samu wuri ina yin harkokin sana'a na wanke motoci da sauransu. Wani gefe na shi fulawa yake siyarwa. Ya zo ya roƙe ni fa, Allah ka bani wannan wuri aro, zan ajiye ne kawai zuwa ɗan lokaci kaza kan in gama gyara zan mayar da fulawa. Na ce aro ajiye su ba matsala. Ya ajiye fulawoyin shi cikin ledoji yana sayar da su ne a bakin hanya. Shekara ɗaya bai tashi ba. Na ce to zan faɗaɗa, lokaci yayi da zan faɗaɗa wurina. Ya ce sam ba zai tashi ba, wurin shi ne. Daga aro ya zama wurin shi. Muka tafi wurin hukumar da take kula da wurin, aka warware. Ran nan kwana ɗaya biyu ban gan shi ba ne tambaya, aka ce ai ya je garinsu. Yana cikin tafiya da mashin shi da wani abokin shi, da dare ne duhu, ba su ga mota da ke gabansu ba ta yi lodin itace, kawai suka haɗe da wannan motar itacen duk suka mutu. Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi, musulmi ne. Wai ina so in nuna muku, duk wanda zai tsaya gaban kawai zai faɗa da kai matacce ne ba. Ko shekara 100 ne masu zuwa dai, ko da kai ka riga shi mutuwa, matacce ne. To wa matacce ne zaka tsaya yana wani tsole maka ido? Kaddara ya nasara kanka, ya kama ka ya kulle, ya yi maka hukunci, ya wahalar, ya wulaƙanta, ya zage ka, ya duk dai na ɗan lokaci ne zai ƙare shi kanshi. Ahmad bin Hanbal dukkanin khalifa ma'amun shekara 20 yana mulki. Da waɗanda suka zo bayan shi su Mu'tasim da sauransu duk azabtar da Ahmad suke yi. Yau sun mutu, ba a maganar su, ba a maganar aqidar su, ba a maganar gwamnatin su. Amma Ahmad bin Hanbal har yau ba mu isa mu tashi wannan wurin ba, ba mu ambato shi ba. Duk majalisar karatu sai an ambaci Ahmad. Shi ya tsaya, su sun ƙare. Wa amma zabadu fa yadhhabu jafaa, wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. To wanda ya san aqida ya daidaita, ya san Allah ne yake ma hidima, baya tsoron waɗannan ko masu waye. Tsoron shi fa shine kada ya karya ka'ida, Allah ya fushi da shi ko Allah ya ƙi taimakon shi, shine tsoron shi fa. Ya fi tsoron karya ka'idar sunna fiye da wai wani maƙiyi. Amma mu su zo su ta wani barazana suna wani abu, wai ana bin su ana ba su haƙuri. An koya mana mahalan ya Ahlus sunna fa innakum aqallun nas. Ahlus sunna komai ku bi a hankali da lalama, dan ku ne mafi ƙarancin mutane. To mun bi da lalaman mun kauce, mu muna abin mu ne mu kadai, ka ta biyowa kana surutu. Mu ma abin ma da muke yin a daina, ai ba za mu daina ba, sai ai maka na malam Gumi da wani basaraki ya ce da in daina wannan gara in mutu. Ala ayyi halin dai ina so mu fahimci cewa wuta bala'i ce, mu guje ta, mu ji tsoronta duk yanayin yadda zai sako-sako. Mu shiga cikin millolin nan guda 73, kada mu yi ƙwara ɗayan nan da aka gaya mana ita za mu tsaya kai. Addu alaiha bin nawajis, duk juyawan zamani, zagi, batanci, kai ta kibanka kana harkan gabanka, ba abin da za su rage ka da shi. Allah ka ɗauki ranmu akan sunna. Sai yake cewa kullu hafin nari illa milla wahida, milla ɗaya rak za ta shiga aljanna. Faƙila lahu mal wahida, sai aka tambayi manzo Allah wacce ce ɗayan nan. Qala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, sai ce abin da nake kai yau mana da sahabbai nan nawa. Yanzu ya rage namu, me yake kai akan aqida mu gano, me yake kai akan ibadat mu gano, me yake kai akan mu'amalat mu gano, me yake kai akan manhajin shi mu gano, komai kan siyasan shi da komai nashi mu gano, mu yi irin nashi. Akwai abubuwan da dole sai da fiqihu ake gane su, cewa ya yi su a Madina a wannan matsayi a yana hakim ne, amma da yake Makka bai yi su ba saboda ba hakim ba. Ire-iren waɗannan abubuwan dole ne sai da malamai, su za su warware mana waɗannan.
Su za su warware mana cewa eh, wannan ga fiqhun shi, sai in an cika sharaɗi kaza da kaza ake yin shi, wannan kaza. Kamar jihadi, malamai sun gaya mana sharuɗan jihadi daga Ƙur'ani da Sunna. Sai an samu imami, jagora, shugaba tabbatacce akan mulki. Sai bayan an samu mai mulki ake jihadi, wato sai bayan an samu daula ake jihadi, ba jihadi dan daula ba. Dukkan annabawa mun ji tarihinsu, sai da daula ta samu sannan suka yi jihadi. To wannan gaba ce ta saɓani tsakaninmu da 'yan hisbiya da sauransu. Su ba su gane wannan ba, su sai dai a yi yanzu don daular. Fauda ne, fauda ake samu. Mun gani ma, ba ma sai mai dogon sharhi ba, muna magani yanzu. Ai ba a daina ba, ya dai yi sauƙi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce kullama zahara qarnun quti'a, duk sanda karnin su ya fito, kahon su ya fito, a yanke shi. Haka suke, su fito a bige su, su fito a bige su, tun zamanin da shekara 1000 da wani abu har yau haka abin yake. Sannan marratan au marrataini, ba za su tuba ba, ba za su gyara ba, a yi a maimai hakan nan dai kullum za su yi ta sake, a mun yi kuskure wuri kaza ne, yanzu mu gyara, mu zo mu yi kaza. To wannan hadisi yana nuna mana ƙarfin bayanin baya. Hadisi ne wanda yake wato hasan ne li ghairihi, kuma hassanahu al-Albani cikin Sahih Sunan Tirmizi, akhrajahu Tirmizi din cikin Sunan, Hakim cikin Mustadrak. Malam yake cewa wa yadullu alaihi ma rawahu Abu Sa'id al-Khudri anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qala, kuma yana nuni akan wannan bayanin abinda Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito, yace annabin Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Ga ma maganar mu na dasu, amma bari mu karanta a gurguje. A cikin wanda suka rayu kafin ku, wanda suka rayu kafin mu, Yahudu, Nasara, duk Injila, Zabura, At-Taura, duk sun zo kafin mu. Akwai wani mutum qatala 99 nafsan, sun kashe rai, ya kashe rai 99. Fasa'ala an a'lami ahli al-ardi, sai fatawa waye mafi ilimin mutane a ƙasa, a duniya duka. Fadulla ala rahibin, ka gani ya nemi hukunci ba ta mutanen shi ba. Waye ya fi iya karatu Alkur'ani? Sai ka tambayi 'yan Hausa fim masu waga, waye fi karatu cikin wannan da wannan, cikin Sudais da Khalilul Husri. Ya suka ce Sudais ba ka ji muryar tashi daban, ai Sudais ya doke shi. Kayi neman ba abu ba a wurin shi ba ko? Ba a wurin shi ba, don haka ba za ka samu ba. Da ka ɗauko mara lafiya, maimakon ka kai shi wurin likita, sai ka kai shi wurin magini, ba abin da za ka samu. Don haka ka tambayi mutanen abin ne. To yanzu su da suka tashi neman mafi ilimi, sai suka tambayi a uwa, maimakon su tambayi ɗaliban ilimi, sai suka tambayi mutanen gari. Mutanen gari mai suka sani, ta ya suke auna malami? Da babban carbi da babban rawani da kuma alluna da yawan almajirai da kuma yawan ibada. In wannan ya shahara da wannan, to a nan ƙasar Hausa wannan shine babban malami. Don haka sai aka ce mishi ga wani rahib mai yawan ibada. Fa'atahu, sai ya je wurin shi, faƙala, ya ce innahu qatala 99 nafsan, ya kashe rai 99. Fa hal lahu min taubatin, akwai tuba ko in ya tuba? Faƙala la, ya ce ba wata tuba. Faƙatalahu, kawai ya fushi ya kashe shi. Fa kammala bihi mi'atan, ya cika 100 da shi. Sun mas'ala an a'lami ahli al-ardi, bayan kwana biyu zuciyar ta ƙara dawowa da yana zargin kanshi, waye mafi ilimi ne a ban ƙasa? To tun da ba wancan, wani lokaci sai sun faɗi sai waɗannan su fito, ko kuma wani lokaci an tambayi waɗancan sun faɗar da shi, yanzu ya nemi wasu ɗaliban ilimi, yanzu ya tambayi mutanen da suka cancanta. Misali, fadulla ala rahibin, ala rajulin alimin, sai aka nuna mai wani mutum alim, wancan rahib, sufofi biyu mabambanta, ya wancan na ibada kamar ka ce abid, wannan kuma alim na ilimi.
Shi yasa ilimi na gaba da ibada, dan shi ma kanshi ibadan ne, wato ina nufin ibadan salloli da nafilfili da azumi. Faƙala, sai ya ce, innahu qatala mi'ata nafsin, ya kashe rai 100, fa hallahu min taubatin, za a karɓi tuban shi? Faƙala na'am, ya ce eh. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba? Yi mamaki ma, ya ce waye ma ya isa ya shiga tsakanin Allah da tuba? Ai ba a shiga tsakani, ba shamaki. Na'am, ban ji ba. Eh, na'am, tsakanin bawa da tuba. Na'am, haka yake, tsakanin bawa da tuba. Waye zai shiga tsakanin bawa da tuba? Ba a shiga. In talik ila ardi kaza wa kaza, sai ce amma tafi ƙasa kaza da kaza, gari kaza da kaza, fa inna biha unasan, akwai wasu mutane a ciki, ya abuduna Allah fa abudallaha ma'ahum, suna bautan Allah, ka bauta ma Allah tare da su, domin ka yi kafara na aikinka na baya da yawan ibada. Kuma yana nuna in mutum ya tuba bai canza abokai ba ko bai canza gari ba, akwai haɗari. Mutumin da ya saba zuwa fati a rawa da shata ba da sauransu, abokan shi na nan, ya daina ne shi, amma abotan na nan. Ina tabbatar muku wannan tuba ba za ta daɗe ba, saboda za su yi mai ca'aka, kai ka zamo wani bican, ka zamo wani gara, ka zamo wani lakum, haka suke faɗi. Wato ka zamo wanda ba wayayye ba yanzu, ka dawo ka zamo wayayye yadda ka fara. Kullum ana mai, kullum ana mai, zai karya mai zuciya. Wata ran zai yi rakiya ne ba da niyan zai je aika aikan ba. Daga rakiya sai tsohuwar kawar ta ganshi, shikenan sai ya ci gaba da harkan da yake yi, amma yana cewa wannan ne na ƙarshe. Kai kuma da ka zo wuciya ka hango su da ya ce ya koma ruwa. To in ka sake, in ka tuba, sake abokai, shine kwanciyar hankalinka. In ka rabu da mutane da aƙidar su ba ta da kyau, to kar ka riƙa koma wurin su kana zama tare da su, za su rinjaye ka. Ka bar wurin, ka canza wuri. Wani kuma akwai abu mai wato motsa atifa. Me ake ce mai motsa atifa? Misali, mai shan taba sai ya ji warin taba, me zai biyo ba? Yawwa, to shi akwai wasu abubuwa irin wannan a wuraren da ka saba wucewa dama kana yi, to kwakwalwarka ta riƙe wannan wurin na yin abu kaza ne a ji daɗi. To kana zuwa za ka wuce wurin sai ka ji duk ka damu in ba ka yi wannan abun ba. Shi ya sa ka riƙa sake, ku sake unguwa. Duk sanda abokai suka addabe ku kuma ba na ƙwarai ba, ku sake unguwa, ku sake unguwa. Akwai wata mata tana kukan mijinta, ta kawo ƙaran mijinta ya saki matar shi da daɗewa. Ƙwaƙwalwan mutum me ya riƙe akan matar shi? Rayuwa na miji da mata. To amma sai ta zo garin, sai ta sauka hotel, cewa ta zo wurin shi ya zo su tattauna kan 'ya'yansu. Ba auren yanzu. Sai ya je shi kuma sai su zauna daga shi sai ita a ɗaki. Ƙwaƙwalwar shi ta riga ta riƙe wannan matar shi ce, ita ma ta riƙe haka. To shine matar take zargin cewa suna zuwa suna aika aika ne. To kuma wannan abu ne a bayyane, annabinka ya hana ka keɓewa daga kai sai mace. Ko shago ne ka shiga wanda ake kullewa a sa AC, ka shiga, mai siyarwa mace ce, ka keɓe, sai ka zo da abokinka, zo da matarka, zo da ɗanka. Amma kana ta ko ka jira wani kwastoma in ya zo ku shiga ta. Ko wannan an yi tashaddudi. Kar ma a yi tashaddudin, a bar shi hakan. Ka je ɗin ka keɓe ɗin kuna ciniki, in ta ɗauko maka wannan abin da kake so haka nan ta nuna maka, kai ma kana karɓa, hannunku ya haɗe da juna. Dama shaiɗan ne na uku. Shaiɗan hannunku ya haɗe da juna sai ya sa maka wani daɗi a ƙwaƙwalwanka na ƙarya. Shikenan, ɗauko min wancan ma, ɗauko min wancan ma. Shaiɗan ne na ukunku. Ba za ka san sanda shikenan sai ku yi canjin namban waya. A shigo-shigo ba zurfi zai ma. So nawa mutanen kirki suke zamowa wato cikin a hannun.